Dan nasiri a makarantar shehi. Wallahi Amrul Kasu da yake gori ma Amrul Hind, wannan gori ba wanda ya cancanta yi ta kamar Maulana Shehi. Akwai wani mawaƙi a zamanin jahiliya ana ce masa Amrul Kasu, cikin mawaƙa masu al-mu'allaqatu saba, waƙoƙin da aka rataya guda bakwai a jikin Kaba saboda tsaban fasaha su. A waƙar sai na cewa ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Yake kar wani ya kuskura ko da wasa ya mana jahilci, ba da mu jahilcin da bi na jahilci jahilci. To wannan ya yi mana jahilci ko bai ba? Ya yi jahilci da ba musulmi ko bai ba? A shi ko ya tsako na fa najhala fawqa jahlil jahilina. Da ga ko an gina zafi a bakin mu, to dama an ja kunne cewa lala ya jalan ahadun alaina, shine bai ji dan kunnen ba. Da haka fa najhala fawqa jahlil jahilina. Yana cewa idza balaga al-gulamu lana fidaman takhiru lahu al-jababir sajidina. Amrun da zai ta mu, wallahi idan dan mu ya kai yaye ya daina shan mama, in mun tsaye da shi a tsaye, manyan jababira fir'aunonin duniya ke faɗuwa su masu jira su gaishe shi. Wannan maulana shi kan sun bai kenan. In dai aka ce wannan yaron ya gama shan nono, je kan yaye ka, to ba irin wani ke kifiya su musu sujjada ba, manya-manyan gagaruman ne, gumi ma ya kasa yi masu sujjada. Da haka yanzu an bi shi duk inda ya bata wannan yaran sabta ki dan ya zama da kiru lahul jababiru sajidina. Dan idza balagal gulamu na fi daman da kiru lahul jababiru sajidina. Da Allah wannan yayi sai magana ko kan yaran ma da suka masa gyaran tilawa, barantana kuma yan firamare wanda suka wuce su, barantana yan sakandare a makarantar shehi, barantana yan jami'a makarantar shehi, barantana a ce lakcarori a makarantar shehi, barantana a ce mukaddamai a makarantar shehi, alarmomi a makarantar shehi, barantana mukaddamai mata masu ijaza, barantana wanda shehi wa ijaza mutlaka, barantana shehin da kansa. Yara masa ranar nan Allah dan Allah ka ji wanda aya ne ta kasa kaga gari a sautin zai yasa nace ku yi haƙuri, in an kunna za ku yi dariya, za ku wuce, za ku gane wannan bai kai ƙananan almajiran ku ba. Yayi dukkan mu na almajiran shehi ne, amma bai kai ƙananan almajiran ku kuma ba. To ina ga Maulana Shehi? Wai aya ne ta gagari guda ɗaya wanda kafin aiwa yaro kaciya a gidan nan sai ya haddace Qur'ani. Shi wannan adam an shekara 40 ne musu kaciya, amma zai biya da shi ba. Daga shi an kusa shi ba wanda ba shekara 40 da musu kaciya ba akalla, amma har yau ƙartin banza ne marasa amfani. Aya ɗaya ta gagare su wanda yaron da har yau yana jiran baɗi ne za a masa kaciya ya haddace. Ku gyara masa.
أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده فأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Jama'a, waɗannan yaran daga bacci aka taso su a yanzu don duk ɗazu rabin su da su yi karatun nan. Wallahi ba wannan ɗan kararin kuri ba, ko gumi ya taso kabari ya zo za a ɗauke shi a makarantar shi, wannan yaran ne za su karanta da shi.
Insha Allah.
Yau a tono shi a kabari shi da Sama'ila, a zo a yadda za musu rijista a makarantar shi ta masasa. Wayannan yaran su ne malaman darasin su, sai da su.
Ba da haƙuri, amma wannan ya su musu darasu. To ba sa wani babba ya ɓata lokaci, ba lokacin biya musu wannan, kuma bai da lokaci, yana fama da ilimin gaba kuma. Wannan yaran su ne masu darasu wa Gumi da Sama'ila, kakannin wannan ɗan kalare. Hako da saura.
To da labarin tambaye ku, ya kun ji sunan ɗaya a cikinsu? Babu. To Allah rama mu baro can, watakila ba a can ba ne. Akwai wani wuri inda aka ambaci wasu a can cikin Suratul Shura. Je ka sake lalubawa ko zaka samu mana ɗaya a cikin su. Da mun samu shikenan sai mu kama, mun samu makama daga yau.
Baka ji sunansa a Alƙur'ani ba, kar ka yadda ka riƙe shi. Dan Allah, Muhammad Abdulwahab sunan da Alƙur'ani? Sunan Bin Baz da Alƙur'ani? Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani sunan da Alƙur'ani? Ya zo Qur'ani? Ya kira Abubakar Gumi a farkon wa'azin ko bai kira ba? Ya kira Sama'ila ko bai kira ba? Ya kira Jabir ko bai kira ba? Sunan da Alƙur'ani? To me yasa ya rikici ma wanda Allah bai kira ba? Saboda dan ta tsaye dan gane kansa sai riƙe jawo suna annabi, ayoyin Qur'ani da suna annabawa, wai waɗannan aka ce a riƙe. Me yasa bai kira annabawa a farkon wa'azin ba? Ya kira su ƙarshen banza sai ke yanzu.
Shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك كما أوحينا إلى إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين.
Yawa. A a a a a A ba haka ya sake ba, larama sake koma ba.
Dan Allah, sai wannan gema gemun mutanen sai an tara su uku sannan suke yin yara ƙananan da ba musu kaciya ba, amma suna magana ba su ma kai yaran da ba musu kaciya ba a gidan shehi. Dan Allah dan annabi, suna magana kan shehi. Mun tabbata wannan bai ma da amfani a musu raddi, amma ana yi ne kawai saboda ran mutane ya riga ya ɓaci, saboda kuma a gane mustawan su. Ta yi waɗansu ba su taɓa ganin ma kasa ɗin ba, san ma suna yaba ta Ƙur'ani ba, amma yanzu na asirin su ya tonu, kowa ya gane cewa ba su kai, in dai kana da yaro a gidan ɗan shekara 5, to ba su kai ma yaron ka ba. Tuna yaron yana makarantar shi, dole ya kusa hadda cewa kuma ya kusa sauran kaɗan. Idan haka ne ko kaga ai da sauran tafiya a gaban su.
الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Awa jama'a, dan Allah dan annabi, wai a ce wai wayan da ya riƙe kai wa'azi ne yaron da ba masa kaciya ba ke masa karatu. To na ƙasan kuma zai gyara musu? Babu shi a gidan nan, ba su ma da malami yawa a gidan nan. Wanda bai fama ya fi ƙarfi ya gyara wanda suke zaune a ƙasar suna sauraron shi kenan, masu ihun nan. Ina masu wa'azin ne yaran da aka haifa ɗazu ɗazu suke gyarawa. To ina ga kuma wanda kuma suke sauraro suna tawafa suna iyo. Sai ba su da ma malami a nan, ba su kai ma musu wanda za a ɗauke su komai ba a gidan nan ko a nazari. Wallahi kuma har yanzu ina maimaita maganar nan, har yanzu idan Gumi ya dawo da Sama'ila Idris, ba su da malamin da zai koya musu Qur'ani sai yara. Da a gidan nan da a birnin ma akwai ajujuwa kashi kashi, bayan da ajin kanana a samu wani babba yake. To wannan yaran suke tsaron aji, wanda idan innin tilawan wannan ba zauna ba sai za su je su tsare. In ya rubuta nasa gaban su ya kare darasu. To dan Allah dan annabi, wanda ke cikin kawo da su ba wai su ba yadda za a ba kuskure ko ya samu haddaci a cikin su. Da aka samu wani da ya bi malaman ɗariƙa ya haddan Qur'ani ya ƙwace, ya je ya farfaro, daga baya aka harbe shi, aka yi ragon maulidi da shi, yadda aka yi ragon azumi da Abuja ne. Ka sa Abuja ne ranar Juma'a kashe shi cikin watan Ramadana.